Rahoto da ɗumi-ɗuminsa daga jihar Kaduna. Wasu 'yan bindiga waɗanda su ne waɗanda ake tuhuma da alhakin sace 'yan mata a jihar Kaduna sun aiko da zazzafan martani da saƙo wanda yake ƙunshe da tashin hankali zuwa ga gwamnan Kaduna Nasir El Rufa'i game da 'yan matan da suka sace, a inda suka nemi lallai-lallai ne a biya su kuɗin fansa, in ba haka ba za su auri 'yan matan. Sun saki wannan rahoto ne bayan dogewar da mai girma gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i na cewa ba za su biya kuɗin fansa ba. Kamar yadda jaridar DW Hausa ta wallafa wannan labari a shafinta na sada zumunta Facebook, take cewa 'yan bindigar nan da suka kwashe ɗalibai 39 a kwalejin nazarin ilimin gandun daji a Kaduna sun ce za su aure ɗalibai matan da suke hannunsu muddin dai gwamnatin ta ƙi biyan su naira miliyan 500 na fansa da suka buƙata. Gwamnatin jihar Kaduna ta ce ba za ta iya biyan fansa ba, kuma duk wanda ya biya da sunanta ya kuka da kansa. Me kuke tunani akan wannan abu mai ɗaura kai? Haka jaridar DW ta wallafa wannan labari awanni 2 da suka shuɗe. Idan ba ku manta ba, Nasir El Rufa'i a kwana-kwanan nan ya bayani akan cewa baya goyon bayan a biya dukkan 'yan ta'adda fansa game da mutanen da suke kamawa. Domin a ra'ayin gwamnan na jihar Kaduna, biyan su fansar shi ke ɗaure musu gindin ci gaba da miyagun ayyukan da suke aikatawa. Wasu daga cikin gwamnonin Najeriya sun goyi bayansa, haka wasu daga cikin mutane suna goyon bayan wannan ra'ayi na Nasir El Rufa'i, yayin da wasu ba sa goyon bayansa, har ma an samu wasu malamai da suke caccakarsa, suke masa raddi, suke tuhumarsa da mutum ne mara imani, mara tausayin 'ya'yan talakawa.
Kai ba a sa ka, ba a hana ka, ba wanda zai gaya maka gaskiya, ba ka da wanda kake gani a gabanka. To billahi allazi la ilaha illa huwa, mu ma ba ma ganin ka a gabanmu, ba ka gabanmu. Duk Najeriya babu inda ake satan mutane, kidnapper suka yawa irin jihar Kaduna. Muna kuma tuhumar ka a matsayinka da gwamna, dan me a jihar ka ake satar jama'a? Duk Najeriya babu inda ake robbery, ake fashi da makami irin jihar Kaduna. Yanzu yamma na yi, ka bi hanyar Abuja sai abin da Allah ya da kai, ka bi hanyar Jos sai abin da Allah ya da kai, ka bi hanyar Niger sai abin da Allah ya da kai. Birnin Gwari ko dama nan wurin makabarta ce, makabarta ce. Ya za ka yi da haƙƙin bayan Allah ranar tashin alƙiyama? Ba ranar da rana za ta fito ta faɗi a jihar ka sai an yi kisan kai, sai an sace mutane. Kuma a daidai wannan lokacin kake ƙoƙarin koran ma'aikata 20,000, mu zuba maka ido? Wallahi ƙarya kake yi. Wallahi tallahi gwamna, ƙarya kake yi. Wallahi ƙarya kake yi. Mun dinga wannan maganar kenan har ran da ajalin mu zai zo. Dama iyaka ɗaya biyu ne: in an gaya muku gaskiya, ko ku kashe mutane ko ku tura su gidan yari. Wallahi we are ready, a shirye muke, a shirye muke. A jihar Kaduna a sace mataimakin kwamishinan 'yan sanda saboda tsabar rashin tsaro, kuma a daidai wannan lokacin za a kori ma'aikata mutum 20,000, barayi su ƙara yawa, 'yan fashi su ƙara yawa, kidnappers su ƙara yawa. Wallahi sai mun gaya maka gaskiya, domin baka da adalci, baka da adalci. Ba abin da zaka bamu kafin Allah ya kawo ka. Wallahi muna ci muna sha. Yanzu ma da ka zo muna ci muna sha, ko ka tafi wallahi sai mun ci sai mun sha. Duk ƙareracin da kake mun haƙura, domin mun san kujera aski ce, akwai ran da zaka sauka. Bai ishe ka ba sai ka ƙara damalmala mu cikin bala'i da masifa. Miyagun malamai, munafukai, azzalimai, maciya amana, kun ki fitowa ku gaya mishi gaskiya. Waye gwamna? Gwamnan banza, gwamnan wofi. Ba ku kuka fito kuka ce wa jama'a su zaɓe shi ba? Yayi kuskure, ba ku ya kamata ku fito ku gaya wa mutane gaskiya akan shi ba? Kun kama bakunanku saboda kwaɗayin abin da za a baku, wanda ko me za a baku la yusminu ne wala yughni min ju'in. Wallahi muna gaya maka da babban murya, ko ka janye wannan magana ko kuma mu ci gaba da biya maka fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. In ya kowa bai ishe ka wa'azi ba, ba wanda zai ishe ka wa'azi. Yanda kace kayi fada da wani ya mutu, wallahi kai ma za mu roƙi Allah, Allah ya kashe ka. Wallahi da mutane su shiga bala'i a jihar Kaduna, wallahi gwara gwamna ya mutu. Wallahi gwara kai ka mutu, domin baka da amfanin komai a tare da mu.
Ka zama bala'i a jiha, kowa tsoron ka yake ji. Wallahi ba ma tsoron ka. Tun da ka bar Alkur'ani, ka bar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi mu ma mun barka. Wallahi mun barka, ba abin da za ka yi mana. Wani rashin imani ne wannan, wani rashin adalci ne wannan. Kawo mutanen nan sikiri ne, ka kuma yi, ka kuma yi, ka kuma yi, yanzu bai ishe ka ba sai ka kore su aiki. Ai man nuqishal hisaba uzziba fin nari, duk wanda aka tsananta wa bincike wallahi ba zai sha ba. Kai aka ba kwamiti akan ka gani in zaka sha. Mutane duk sun firgice. A lokacin da kake screening ɗin nan, aka je aka sa mutane bomb a Sabon Garin Zaria. Bayan Allah suka mutu, izuwa yau baka san halin da zuri'arsu suke ciki ba. Waɗanda Allah ya rage su ne kake nema sai ka kashe su face to face. Wannan kisa ne. Duk mutumin da ka kora akan aiki, bai noma, bai kiwo, bai kasuwa, ka kashe shi. Ka kashe shi. Allah ka gafarta mana. Sai da na Umar ɗan Khaddabi yana tafiya wata rana akan hanya, sai ya ga jaki yayi tuntube. Kawai sai ya tsaya ya fashe da kuka. Ministoci na tare da shi suka ce, ya Amiral Mu'minin, lafiya? Ya ce, ba ku ga jaki yayi tuntube ba? Suka ce, jakin? Jakin? Sai na Umar sai ya ƙara fashewa da kuka. Ya ce, law asarat baglatin fil Iraqi da khashitum ay yus'al yawm al-qiyama. Ya ce, wallahi da jaki zai yi tuntube a Iraki, ina tsoron a tambaye da ranar tashin alƙiyama. Jaki! Hanyoyin mu sun lalace, ba ruwanku saboda ku ta sama kuke tafiya. In ma ta ƙasa ne kuna tafi a motocin da ba sa jin rami. Mun haƙura. Ƙaryar yau daban ta gobe daban, mun haƙura. ‘Yan bayan Allah da suke cin abinci, duk Najeriya babu inda ma'aikata ke wulaƙanta irin jihar Kaduna. Ko ina ka je ka auna salarin su da salarin ma'aikatan jihar Kaduna, mutanen jihar Kaduna mu ne miyara ko ba baya. Za ka kori mutum 20,000, mutum 20,000, mutum 20,000 ɗin nan aƙalla mutum miliyan 2 ko 3 suke cin abinci a ƙarƙashin su. Za ka jefa al'umma cikin bala'i da masifa. Tarbiyya za ta ƙara damalmalewa, tarbiyya za ta ƙara lalacewa. To wallahi tallahi muna maka nasiha a matsayinka na ɗan uwanmu musulmi, ka ji tsoron Allah, ka yi gaggawan apologize akan wannan magana. Wallahi ka janye ta. Ka janye ta. A ce an wayi gari, ko ina sai dai a yi maka baka addu'a, ko ina sai dai a yi maka fatan alkaba'i. Ka je ka tambayi Turakin Adamawa, Alhaji Atiku Abubakar, lokacin da ya ce Allah bai ansan addu'a talakawa, ya Allah ya da shi? Ya Allah ya da shi? Allah na sa muku wa'azi amma ba ku ganewa. Duk mutane kowa a cikin damuwa. Allah ka gafarta mana. Hudubar mu ta biyu bayan godiya ga Allah da salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji subhanahu wata'ala yana kiran masu imani, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, rai ta duba me ta aikata don gobe. Me muka aikata don gobe? Kai ba a sa ka ba.
Wannan kaɗan ne daga martani da ƙalubale wanda mai girma gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i yake fuskanta daga mutane daban-daban, 'yan jihar Kaduna da ma 'yan wasu jihar, game da abin da yake wakana a jihar ta Kaduna. Sai dai kuma idan an bi ta ɓarawo, a bi ta mabi sawu. Ya kamata mu yi wa kanmu adalci, mu duba ra'ayin wannan bawan Allah da kyau. Idan muka duba abubuwan da suke wakana a Najeriya na ayyukan ta'addanci, musamman abin da ya shafi ayyukan garkuwa, za mu ga cewa 'yan ta'addar suna yi ne sakamakon wani romo da suke samu. Inda a ce kamar yadda shi El Rufa'i ɗin yake da ra'ayi, a ce tun farko inda sun kama mutum, iyalansa kawai su yi masa jana'iza a haƙura da shi, su harbe shi ɗin, ina mai tabbatar muku a ƙarshen al'amari dole za su haƙura, za su daina. Wannan matsala ba matsala ce ta tsirarin mutane ba, matsala ce ta tamu gabaki ɗaya. Magance matsalar gaba ɗaya ta hanyar rasa wani ɓangare na mutane shi ya fi alkhairi da a ce gaba ɗaya an yi asarar al'umma. Ba ƙaramar asara ba ce a ce ana kama mutane kamar dabbobi ana cinikinsu. Yayin da muka duba ta wani ɓangaren, za mu ga cewa gwamnati ta yi sakaci sosai da sosai. Kuma akwai wasu maciya amana waɗanda suke taɗe ita gwamnatin. To amma kuma Kullum sai bango ya tsage ƙadangare yake samun mashiga. Babu shakka gwamnati ita ce farkon mai laifi wajen yaɗuwar irin waɗannan ayyukan ta'addanci. Ba ina nufin tana da sa hannu cikin abin ba, ina nufin ita ce ta ba da ƙofa saboda sakacinta na ɗaukar mataki akan azzalumai waɗanda ake kamawa da hannu dumu-dumu a irin waɗannan ayyuka na ta'addanci.